Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Allah taimaki malam, Kuranin ma ya isa za mu rantse da shi.
Ina zuwa.
Ko?
Barka dawa.
Allah ya gafarta.
Ɗanci ne.
Allah ya gafarta malam.
Ka tashi ka shiga lungun can. Ka ɗau goron ka riƙe a hannayenka. Ka ce idan ni ne na saci ƙudan ragon Sharubutu, gora ya tona asirina.
Allah taimake ka, an gama.
Ka shiga cikin can ba.
An gama.
Ka ɗauka.
Salamu alaikum. Wallahi bai ce ni ba ne.
Ka tashi ka shiga. Shiga can ba.
Allah taimake ka. Bai ce ni ba ne.
Kai ma je ka ɗauka.
Kai ma ka je. Shiga nan can bas.
Ba ni ba ne, ranka ya daɗe.
Duk kun ɗauka?
Duk mun ɗauka.
To, ɗan wanka.
Allah ya taimake ka.
Ɗauko mana gora.
Allah ya Allah ya taimake ka.
Zai mana bayanin wanda ya ɗauka.
Wannan ɓarawon zai ji kunya.
Asirinsa zai tono.
Asirinsa zai yi tonu.
Gafarta malam.
Yawwa, to aje ta. Hannayen wa da wa ka ji ke da ƙamshi?
Allah ya gafarta malam. Ai ka hannunka. Allah ya gafarta malam.
To.
Ai hannun
Hannayen wa da wa ka ji ke da ƙamshi?
Allah ya gafarta malam. Ai hannun wa'annan yana da ƙanshi, amma hannun wannan shine bai da ƙanshi.
Yalla akwai kamshi a hannu.
Kaga
Kai!
Kaga ɗanta ne. Wannan ya nuna mana cewa baka ɗau goron nan ba kamar yadda na umarce ka ka ɗauka.
Allah ya gafarta.
Domin da ka ɗauka, kai ma da hannunka da ƙamshi.
Allah ya
Saboda haka, wannan ya nuna cewa kai ne ɓarawon ragon Sharubutu.
Ka fito mai da ragon sai alƙali.
Allah ya tona asiri.
Ba na son hauka mai siga. Mai gishiri nake so. Ba na son hauka mai siga. Mai gishiri nake so.
Ga abincin ka.
To. Inna ta, inna ta. Inna ta kenan. Na gode, inna. Kin yi wa kanki. Pa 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 pa. Ba na sa hauka mai siga. Mai gishiri nake so.
Ina za ka je?
Daga ina kuke?
Makaranta.
Yaya?
Eh?
Dama abinci ka kawo mana makaranta?
Za ku ci?
Yunwa muke ji, za mu ci.
To, gashi. Kayo kanka. Kayo kanka. Pa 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 pa.
Wannan rainin hankali da yawa yake ni kayo kanka haka, to kayo kanka. Na tabbatar da kayo kanka, ni ma zan yi maka. Za kuma ka gane kuranka.
Alaikum.
Kun dawo ne?
Eh, Umma.
Sannun ku da dawo.
Yawa.
Wannan fa?
Yaya ne ya kai mana abinci Mun ci.
Ba dai kun ci ba. Wayyo Allah na, na shiga uku. Menene, me yake faruwa? Me? Wayyo Allah. Me yake faruwa? Menene? Wayyo Allah na, babana ya cuce ni. Wayyo Allah na, menene? Me yake faruwa? Wayyo Allah na. Wayyo Allah na.
Allah Jankaɗo, mai kuɗin karkarar nan, Alhaji Jankaɗo.
Mutumin banza, mutumin wofi. Ai da ba neman ka nake. Ka je ka kawo magani ka sa an kawo, na zo na ba wa na kawo yarinya. Yarinya ta ɗauka ta yi dafa farfesu ta barbaɗe shi akai. Yaron nan ya je ya ɗauka ya kai wa jikokina sun cinye sun mutu gaba ɗaya.
Yawwa, dama haka ake so. Kaga shi kiɗan magani yayi.
Wani magani yayi? A ina magani? Me kake nufi da wannan maganar?
To abin da nake nufi, maganin nan ka san dai ba jibin na kawo ba. Ingantacce na kawo, kaga ko da ɓera aka sakawa ya ci ya mutu.
Ko kuma ya ci bai mutu ba. Kaga zaka ce magani bai ba.
Wannan kana nufin jikokin na su mutu kuma ka zo kana kai mu wannan zancen mazan?
Ƙwarai ma.
To ai ga wanda muke so ya mutu, ka yi wa kanka muke so ya mutu, ba jikokin na nake so su mutu ba.
A to ba kaga da sai ka ce na kawo maka jabin magani na ci amanar ka kenan. Ni kuma duk garin nan ka san ban iya cin amana ba. To yanzu dai kaga yara sun ci sun mutu. Magani yayi. Allah ya ji kansu. Shi kuma yana nan a ransa, mu kuma ni da kai muna nan akan bakanmu. Sai mun kawar da shi. Da haka me mafita ya kake so a yi?
Yanzu abin da nake so da kai shine, ka je ka sai biskit da alewa. Idan kaga kayi wa kanka, ka ringa bin sa kana tsokana sa dan wasa da dariya, kana jefa mai biskit da alewa yana yafata. Kana jefa mai yana yafata, ka san kaman kaza yake da tsaba. Kana jefa mai yana yafata, ka ja shi bayan gari. In ka ja shi bayan gari, ka bar ma masa wuka.
Kana ga hakan zai yi?
Ƙwarai kuwa, ni na saka. Idan hukuma ta zo, ni zan tsaya maka.
Hakan zai yi kuwa? Kana ga hakan yayi?
Ka je kawai, ni na ce maka, ah, ka je.
Kana ga hakan yayi?
Ka aura ka saki, ka aura ka saki, kaman kayan gwanjo.
Kai ba ka jin.
Mahaifiyar tawa kake kira da munafuka? To wallahi baka isa ba sai ka sake ni.
To in ba munafuka ba ce, wace uwar arziki ce za ta rinka koya wa ƴarta sata a gidan miji?
Mutum ne mai aure saki.
Je na sake ki saki ɗaya.
Ta fi nono fari. Ai zama da kai daman kaddara ne, sai wancan kodaddiyar tsohuwar matar taka.
In ka duba irin gidajen, wato gidajen rediyo da jaridu da dai wasu duk wata makafa ta yada labarai, abin yana ya maɗi, abin yana tafiya, ana cewa kana da aure saki, kuma muna ji ba mana daɗi.
Akalla ƙasar ya auri mata sun kai sama da 10.
Na me kuma?
A rana ɗaya fa wannan sigarin duk awa ɗaya kakan sha kwali uku.
Kaga dole a yi bincike saboda ciwon sikila.
Ai daga ganin mara lafiya idan ma za ka sani.
Mutumin da ke da lafiya ka gan shi garau, ai fa zama cutar ma a cikin sa'i.
Ya jikin?
Da sauƙi, ɗan zazzaɓi ya gida
Suwaira, me yake a nan gurin?
Auren ɗanɗanon da kake kana cutar 'ya'yan mutane, waye bai san ka ba?
Masallacin gidanmu kullum nan nake shagewa.
To ya zama ba yaƙin ba ne ga mai hankali sai ya kalla abin ya gane cewa abin ba yaki ba ne, suna haka ne domin mutuwar aure rago.
Kina da HIV virus. Kina da aure?
Ban da aure. Ina ɗauke da cutar ƙanjamau.
Kai?
Ɗazu na je asibiti, ni ma abin da likita ya faɗa min kenan.
Abba, kukan me kake yi haka?
Mai wanda yake fita ma yana harkokinsa 50,000 a wannan yanayi wuya take, balle ni da nake kwance ba na komai.
Abba, dan Allah ka daina cewa haka. Insha Allahu Allah zai yassare yanda za a biya sa.
Alhaji Bala shi yasa aka sace takardun nan. Babu shakka in ya kama in hallaka shi, sai na hallaka shi. Ka ci zarafina, ka tona min asiri.
Dole ne mu amfani da lokacin mu.
Akan kuɗi ba abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ba sai kin ƙarasa ba.
Kin san me kika aikata kuwa?
Wannan ba abin da ya dame ka ba ne.
Na gaya maka wannan harkar in ba sababbi aka samu ba duk wahalar banza ne, abinmu ba zai ci ba.
Da abin da kake fito daga cikin
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan jariya ku ina da sannan. Babu abin da ka isa kamun.
Baka isa ba, waye kai?
Yaro yaro. Akwai wacce tai ne a nan liƙa.
Tun daga duniya za ku fara girban abin da kuka shuka.
Mamu.
Masu iya magana na cewa gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai yayi.
Ido na idan shi ya zama gawa.
Turka shi a lokacin da duniya take cikin tashin tashina, take cikin tasgaro, sai ga wani salo na musamman wanda wasu mata suka bullo da ita. Shin menene nufin su? Idona idanki. Idona idanki.
Yaushe na kira ki?
Na zo ne in sanar da kai wani sirri da baka sani ba kafin in kashe ka.
Ki fita a sabgata, in ba haka ba zan iya lahanta kin ji na gaya miki.
Idona idonki.
Yarinyar nan batun ce. Tana da haɗarin gaske.
Ba kuturu ajiyar sanda, tabbas ka san asara ce. Idona idonki. Ta ina ne hukumomi za su shawo kan al'amarin? Idona idonki. Ta ina ne 'yan gari za su sha kan al'amarin? Idona idonki. Ta ina ne mutanen duniya su sha kan al'amarin? Idona idonki. Salona Vocal Sound suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙasatar shiri wanda zai fara zuwar muku ranar Asabar 30 ga wannan wata da muke ciki, shekarar 2021. Mashirin shirin Ahmad Salona, mataimakan mai shiryawa Garba Hassan Yamalan, Hamza Dogo Ɗan Dago, mataimakan masu bada umarni Mujitafa H Muhammad da Bello Shatima, masu bada umarni Mansur Sadiq Babangida Bangis, jagoran shirin Dauda Kahutu Rarara. Idona idanki.
Yar maye, yar maye, yar maye, ya kamata ki bar shaye-shaye. Shaye-shaye, ya kamata ki bar shaye-shaye.
Ko a garin dabbobi ban taɓa jin inda aka ce uwa tana koya wa 'yarta shaye-shaye ba. Sha tare, kai mata har gidan mijinta.
Wannan ba wani abu bane ba dan an yi haka, menene a ciki?
Ke akuyar ɗaure ce, sai an baki dusa kike ci. Mu muke fita muke ganin mai idan me ke gane mana.
Uban wa yake kawo miki waɗannan miyagun ƙwayoyi? Hafsat! Magana miki miki!
Ta dawo.
Na sake ta saki ɗaya, ba zan iya zama da ita ba.
Ko in sake ki, in sa 'yan sanda su kama ki, in sa irin nan, in sa a miki wulaƙanci.
To ai ko za ka kafa doka sai ka bari sai ta gama karatu. In ya so sai ka kafa dokar ta daina.
Kin san darajar ganyen shedan.
Kayan caji kenan, su codeine ne da sauran ƙwayoyin.
Momi, akwai matsala.
Dillaliya ta tabbata duk abin da matata take yi ke ce ummul aba'isin rikicin rayuwarta. Kina shiga lungu-lungu, sako-sako, gidajen matan aure kina kai musu miyagun ƙwayoyi.
Sun yi hatsari a mota, gaba ɗaya sun mutu. A cikin motar an samu kayan maye.
Alhaji, sai da haƙuri fa.
Iye, kace.
Hajiya tara.
La ilaha illallah Muhammadu.
Ki tana burge ni, kina da kyau a cikin mataye. Na yi zaton ki kina da mutunci, sai na ganki kina shaye-shaye. Gashi ƙauna ta kuma kullu.
Wannan matar da kake gani mun daɗe muna neman ta.
Matata ma ba zan bata haka ba. Ita ma ku yi arresting ɗinta ku tabbata ita domin sai na tabbatar da lafiyarta.
Wuce!
Na sake ki saki ɗaya. Shekara 20.
Turo na ake yi. Na shiga uku.